ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الحتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل يوم أهل الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترد علينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بحبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونسألك من فضل أحمدا وفاتحا ومحمدا وسيدا وبحق قدره عندك العظيم يا شيخ كذيش أن تقنا من كل فتنة وشر، فلا نرى إلا الخير يتفجر فينا ظاهرة وباطنة بجاه رسول الله. الحمد لله والحمد لله. يومنا زمانا 179 a cikin jiyomu na Jawahirul Ma'ani. Muna ƙara roƙon 'yan wa aina ma sakanu aina ma kanu a taimake mu da yawan istighfari, ba istighfari na surutu ba, yani ba a ce abin sai addu'a ba, a tsaya a yi addu'a saboda halin da duniya ta shiga. Wannan rikicin ya ko ina ya taɓa duniya na tsada, ya taɓa America, ya taɓa England, ya taɓa Faransa, ya ko ina duniya wannan abin ya taɓa na tsadar rayuwa a yanzu. To wannan tsadar rayuwan abin da ake fafatubu ila bari'ikum ne, tuba ake yi wajen Ubangiji. Ga bala'i ya yawaita saboda zunubai sun yawaita. Duk wani laifin zunubin da ake a duniya yanzu ana yin irinsa ninkin ba ninki wanda Allah ba so, kuma duniya ta Allah ce. Saboda haka a ƙa'idan Allah tunda baya so ake yi, shi kuma ya cancanta yi abin da ya ga dama. To abin da za mu yi mu kuma zuwa gare shi da istighfari mu yawaita. Istighfarin nan in ba a yawaita shi ba, lallai mai cin abinci so uku ɗaya ma sai ya raba. Wallahi ɗaya ma sai ya raba. Wallahi duk gidan da yake cin abinci so uku, wallahi ƙalla ba kowane gida ba ne wallahi yake iya cin abinci so uku a rana, ba kowane gida ba ne. Saboda bala'i ne, bala'i ne, bala'i ne. Kuma muna jan hankali saboda an bar mana amana.
An bar mana amana, amanan nan da aka bar mana, duk wani mazajen na Allah akwai hadafin da ake nufi da su. Duk wani mai gida an sa shi ya tsare gidan ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Idan mai anguwa ne, ba sunan ciwa-ciwa aka saka ba, a an saka ne don ka tsare waɗansu abubuwa irin na fitinu na anguwa, ba zallan cafkowa ka kawo kuɗi ba. Idan mai gari ne, to an saka ne ko dagaci ko wani iri, an saka ne don gina mutane ka tsayar da su yadda za su amfana. Idan gwamnati ce, an ba ta dama ne in hankali ya tashi a ware waɗansu a sa su su yi abu saboda zatin Allah. In ba za su yi na Allah ba, a ba wasu kuɗin su a ba wasu kuɗin su, saboda wani diyinka ba zai maka istighfari ba sai ka biye shi. Wani hadafinsa kenan saboda yanayin. Amma bayan Allah tsayayyu, abinda muka gada wajen iyayenmu, to su fa suna yi ne kawai saboda zatin Allah, sakamakon su na wajen Allah. In Allah ya yi musu wani abu a duniya shi kenan. To muna son Ubangiji Allah tsaye da mu a cikin wannan ƙadamin. Amma mai da hankali, a yawaita istighfari, a yawaita istighfari. In ba haka ba, kada ta sama wa antan dora, sama ta yi kusa ta faro ruwa, bi ma'ana ka ga kabari ka ce ina ma kai na gurin. Wallahi abin ya yi kusan haka, wallahi abin ya yi kusan haka. Don ɗimotattu wanda suka gigice ba su san ma inda suke ba, wallahi yanzu su suka fiya. Natsatsu kaɗan ne. To natsatsun su ma ba natsuwan gaskiya ba ne. Suna istighfarai, suna salati wa manzo Allah, suna abubuwa, amma sun fahimci cewa bala'in, nauyin bala'in ne yawa, suka kasa haɗa kansu su ƙara roƙon Allah don Allah ɗauki abin. Domin in ba babu abin da yake nauye bala'in duniya zunubi ne, babu abin da kuma Allah yake ɗauke zunubin nauyin bala'in istighfari ne. Istighfari. To lallai a mai da hankali a dawo. In an amfana to zai ba mu, zai yi mana abu insha Allah. A yi istighfari wanda ba su da ƙarfi, ma'ana malalata ne. A rana ɗaya babu laifi mutum an ce na samu istighfari 11,000. Malalaci ya kamata a ce haka. Malalaci ya kamata ya dinga samun istighfari 11,000 ko don ya samu yadda zai ci abinci. Don ba haka ba, kai ba azumin lada ba, kai kana nan sun mallazi ne ya luna ne, haka da ka dinga tafiya. Baka ci ba, baka iya azumi ba, ba lada, ga kanan dai haka muzabzaban lan tukun aƙilan majununan, kai ba mara lafiya ba, kai mahaukaci ba mahaukaci, haka mutum zai dinga rayuwa. To wannan ya kamata. Amma wanda suke da sauran hayyacinsu su ɗauki istighfari, lallai a dawo wajen Allah, a dawo wajen Allah. Wanda muke tare da su, wanda suke fama ake ƙoƙari, muna fatan wanda za su tsaya ana yin istighfari a 16,641,000, ko kuma hasbunallahu ko la hawla wala quwwata illa billahi 1,016,641,000. Wannan gaba ɗaya Ana ɗaukansa da lahwala da hasbunallah da hauƙala, duk ana tafi da su da irin wannan gwargwadon yadda za a kuma waɗansu su yi ƙoƙari, wasu su ɗauke wasu, wasu su ɗauke wasu, don Allah zai ba da rahama kuma Allah zai taimake ka. Domin duk wanda kamar addu'a Allah ya saukar da wani rahama don abin da ake ciki, to mutum ko ya sani ko bai sani ba, akwai hannunka aka yi na rayuwarsa. Saboda haka wannan abin da ya cancanta kenan. Kamar mutanen Nijar da mu gabaki ɗaya, su ma a lura a shiga cikin wannan aikin, a shiga cikin wannan aikin, saboda wannan aikin su sun fi mu cewa, saboda yaƙi ya an nuna za a yaƙi da su. Kar su tsaya hira, a masu ƙurani su yi, masu nawafil hairi su yi, masu abubuwa su yi, a raba adadai. In an yi haka Allah zai dakatar da abin, Allah zai dakatar, domin Allah haka yake. In kuma aka yi maka, aka nuna maka, domin duk abin da aka nuna maka in ka roƙi Allah zai ɗauki. Amma in ba a nuna ma ba, to shine kawai sai maka mufaja. To an yi mana saini, duk bala'o'in a mana saini. To mu kuma muka faɗa wa Allah, Allah zai iya kawarwa. Saboda haka muna fatan ba hira ba, yawan istighfari da salati wa manzo Allah. Yawan istighfari a ko ina, ba ruwan istighfari da salati wa manzo Allah da la ilaha illallah da hauƙala da hasbala, ba sai kana da lola ba. Eh, ba sai kana da lola ba. Kai ko ina bala'in zai tsare maka kashi 9 a cikin 10. Eh, kashi 9 zai tsare maka bala'i. Saboda wannan shine abin da ya fi cancanta. Allah ya taimake mu da manzo Allah. Na'am. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu al fatih khatim. Wasaltu radiyallahu anhu bima nassahu. An tambayi Shehu Tijani, Sayyidina adama Allahu uluwaka, Allah ya dawamar da ɗaukakanka, warti ƙa'ika da hauhawanka. Bayyana haƙiƙatul kashfi sahi, ka bayyana mana Shehu Tijani menene haƙiƙatul kashfi, ya kashafi yake ne a sahihu ingantacce, idan halafa nafsu sarih, idan ya saba wa nasi a sari, ma za yi ƙuda, wanne za a gabatar? Fajabar abin da ke kira kashafi nasi, kashafi shine akwai abubuwa da Allah yake nuna wa mutane. Allah yana buɗe wa mutum, sai Allah ya nuna maka abin ƙuru-ƙuru, kana ganin abin kuma saura ba sa gani. Wannan ana kiran shi kashafi. Yana da abubuwa da yawa a cikin ga abu ƙuru-ƙuru, za ka ga mutum ɗan aljanna ne misali, za ga wani ɗan wuta ne, za ka gani sosai. Wanda kuma yake musu, to abin bai san abin yadda yake ba ne. Kamar a nuna maka ko ɗan aljanna ko ɗan wuta daidai ke da a nuna maka aljani. Eh, kana zaune kana kallon aljani, sai ka ji yana cewa gasha bayanka, gasha bayanka, amma kai baka ganin komai, shi an buɗe masa. Saboda haka abu ɗaya ne, don wanda suke yawan ƙaryata abu, in an faɗi abu ƙarya ne, ƙarya ne, duk abubuwan suna nan. Kai dai kawai jibadau ne, yawa baka san abu ba ne kuma baka yi da baka sani ba. Allah ya kiyaye. Fajabar radiyallahu anhu ma nasau. Shauji ne amsa qala ilam annan nassa sarih, shi nassi sarihi, wal kashafu sahih, da kashafi ingantacce, Min arbabihi, wanda yake zuwa daga mabucinsa, la yakhtalifu. Nassi sarihi in ya zo ga kashafi sahihi, duk wani abu na ke nufi kashafi ne, to yana daidai da nassi ne. La madatan wala nihayatan, ba madiya ba, ba kuma nihaiya ba. Fakilahuma wahidun, duk abu da ne, min ainin wahidin, daga ido ɗaya yake fitowa mashayan. Li'annan nassa sarih, domin nassi sarih min zati sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baraza, shi ma daga wajen manzala, daga zatin manzala ne yake fitowa. Duk wani abin da ka sani, ifadatuka minka ilaika ne. Duk wani abu in ka sani ko baka sani ba, abin da ya daga annabi ne. Sawa'un daidai kana hadisan, abin hadisi ne, au ƙur'anan, ko ƙur'ani ne. Wal kashafu sahihu, shi kashafi ingantacce, li arbabihi, ga mabutansa, an faidu haƙiƙatihi, yana daga kwaranyowan haƙiƙan sayyidina Maulana Rasulullahi al-Muhammadiyya fada, daga gurin su ne ke kwaranyowa. Wakilahuma duka, inna ma kana sallallahu alaihi wasallam fihi ma wasidatun, a nan gurin ma annabi wasida ne, kamar yadda yake shine wasidan wancan hasken na nassin. Wahuma min lillahi man sha'an, amma duka kogin daga darar Rabbul Izzati ne, amma matatan ilimin hadaran sayyidina Rasulullahi. Komi man shawaha Allah, amma qasimuha ar-rasul. Man shawaha Allahu, bubbugan abun Allah ne, amma wanda yake isarwa sai na Rasulullahi. Duk komi haka ne. Falidha qulna, saboda haka muka ce la yakhtalifani, ba saɓani. Fa innal kashafa sahih, domin kashafi ingantacce, la yadullu illa ala ma dalla alaihi nasu sarih, babu abin da yake nuni sai abin da nassi sarih ke bayyana. Misalin abin da ke nufi da kashafi, an tambaye, akwai mutumin da kwata-kwata abin da ya fi sani kwata-kwata bai taɓa karanta wani littafi ba in ba Ahadari ba. Ahadari ne ya karanta. To shi kuma Ahadari a kamu ne na sallah da wanka, amma babu jinaya, babu hududi a ciki. Sai aka kawo masa matsala wannan, a gane yadda Allah yake kashe fi mutum ya gane abun. Mutum ne sadaka masa hukuncin jinaya na huɗu na haddi, sai aka ce masa mutum ne ya kama mutum, wancan ya ɗaure shi, sai suka haɗu suka kashe shi. Sun haɗu sun kashe, menene hukuncinsa? Shi kuma Adari kawai ya karanta. Kun ji hukunci ne ce? Iza ta ayyanta najasatu gusula mahalliha. Ma'anansa, idan aka san mutum ɗaya ne kashe, ta kashe shi shi kadai. Wainin tabasat, idan kuma zunubin ya watsu, to gusulu sabu kullahu, duka aka masa kashe su. Kuma hukunci kenan, ko a saman littafin hukuncin kenan. An masa kashefi ne, ya yi idiraki. Wannan Kaga wanda ake faɗa, in mutum bai yi da ba, to ya ƙyale abin da bai sani ba kawai. Ya ƙyale abin da bai sani ba. Abin da ka sani, ka yi amfani da shi. Kaga wannan babu bambanci, duk hukuncin jinayan haka yake, kamar yadda ya hukunta haka yake, amma kuma hadari kawai sani. Sai Allah ya masa kashafi ya gane. Min faidi wa man min faidi Rasulullahi wa huwa min indillahi, walakin jaa min faidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bitasrihin aw talwihin aw tadammunin, da bayyana ko canji ko dunkule. Fa innal kashifa, shi kashifi, fi ba'd hawali, a cikin wani lokacin yasa, iza tawajjaha muttaliyan lil hukumi, idan ya fuskanta yana kallon wani hukunci, fi ainihin mas'alatin, a cikin wani ainihin matsala, allati yuridu, wanda yake nufinta, in ra'aha, in yana nema, kaman wata matsala ta faru akan Shomal Yahuza Zaria lokacin da ya tafi Kano. A lokacin yana karatun nahau, sarfu da balaga a Kano ya yi karatu. Sai aka zo masa da matsala. Matsalan shine tinkiya ce ta haifi ‘yarta. Da ta haifi ‘yar, sai uwar tinkiyan ta mutu, sai ‘yar tinkiyan sai ta dinga tsotson nonon jaka. Jaka ce ta masa ta shayar da ita, sai gashi nan ta zamo kamar ta girma, ta ƙashinta ya buɗu kamar 'yar jaka. Girmanta ya canza daga 'yar tinkiya irin yadda aka sani. Sai aka zo aka tambaye shi Malam Yahuza Zaria, wani hukunci ya kamata za a yi, za a yanka wannan tinkiyar, ko kuma tun da ta zamo kamar 'yar jaka ta haramta, tunda himarul ahaliya ne? Sai ya ce ya halatta, ya halatta a yanka ta. Sai aka ce, to me dalilin? Sai ce kama in suƙe bi ma'i najasin, kama in suƙiya bi ma'i najasin. Abin da muke ci, karas, tumatir da sauransu, duk gaba ɗaya, ai mafiya yawa da ruwan najasa ke shayar da su. Ruwan najasa, aksari ruwan najasa ne. Sai ce to kama in su bi ma'i najasin, sai ba da wannan hukuncin, wancan hukuncin ya ce za ci. Shi abun ilimi na kashafi yana zuwa ne in an sauka ko ina kaje baka yi suka canza ba, in dai kashafu sahihu ne. In ba kashafi lafiyayye ba ne, sunanka gurɓacecce. To ga yadda za a yi a tace maka yadda abin yake, ka gane ilimin. Shehu ne yana cewa final kashifa fi bale hawali za ta ja mutale hukumi, idan ya zo zai hukunci fi ainihin mas'alati allati yuriduha. Idan abin ya rikitar da kai, baka samu abin a sunna ba, baka samu abin a ƙur'ani ba, to ijtihadi za ka shiga kenan. In ka shiga babu ijtihadi, To yaya za ka yi kai idrakin abin da ake buƙata? Sai ce to abin da za ka yi, in ra'aha nuran, idan ka natsu, ba kowa da kowa yake wannan hukuncin ba, illa man shariba min babi shari'ati, sai wanda ya ƙoshi ya sha ruwan shari'a ya gane menene, kuma aka bashi waɗansu ulumu. To in matsalan ka kalle ta kaga ta zo a haske, ana cire komi a zuciya ne a yi taujihi wa abun don neman gane abubuwa. In kaga ta fito haske, awulai nuran, ko ba haske ba, aw a haɗa bi hanuran, ko ya kewata da haske, dalla ala annaha matlubatun shar'an. To hasken tunanin fikirar da kake ba wai kawai tunani na ibadi ba, mahaɗan da ake tafiya, in ka tsaya ka kalla abin kaga zuciyarka ta baka haske ne ke tafiya, haske ne ke nuna, to abun yana nuna shari'a ne, ya halatta, ya halatta. Imma wujuban aw nadaban, ko ya zama wajibi ko ya zama mandubi. Wayan ra'a mas'alatin zulmatan, idan ka ga mas'alat ta zama duhu, au kasata zulmatun, ko kuma duhu ya kewaye ta, au haɗat biha zulmatun, ko rigar kamar riga ya shiga jikinta na duhu, au a haɗat biha zulmatun, ko duhun ya kewaye ta, dalla ala annaha matlubu tarkiha, ana nuni ka bar abun baya da kyau sharan, imma tahriman wa imma karahatan, ko haramun ko karahiya. Wa in raha fi kashfihi, idan ka gani cikin kashifinka, lam yaqa alaihi, babu wani abin da ya afku a gurin, la nuran wala zulmatan, babu haske babu duhu, dalla ala na mabatun, wannan mubahi ne kawai. La yadlub fi ilaiha wala tarkuha li zatiha, ba ne ko kai ko karkai ba komai, ko kai ko karkai ba komai. Wa qad yuntaqal hukm ba, ana fitar da hukuncin mubahi lal wujubi, a gane menene wajibi, aw tahrimin ko haramun, li'aridin, saboda abin da zai bijiranto fil lokaci a cikin lokaci, in kana yuha irtikabu il muharrami, in dai ana yin wahayi ana kawo mutum, domin adrabul wahayi, wahayi yana zuwa kashi uku ne, kashi uku ne. Ba kowane wahayi ne in aka ce duk komi daga Allah yake, amma adrabuhu salastu qasamin, kowane akwai yadda ake, wanda Allah yake ba wa manzanni daban, wanda Allah yake yin wahayin isa maka. Yanzu duk cikinmu nan ba wanda ba mar wahayi. Na buga ko?
Allah ya ƙara lafiya.
Eh?
Wani mutum.
A san mutanen duk abin da saboda dandankiri ne ba fahimta, sai su ji ai to yanzu dala wa yake gaya maka na jin fitsari? Wa yake gaya maka na jin bayan gida? Wa yake gaya ma kana jin yunwa? Raɗa ake zuwa ake gaya ma kana jin yunwa ya kamata ka ci abinci?
Allah ya ƙara lafiya.
Wahayi ake. Kai haka yanzu ga wannan yaro, wannan wahayi ake ma, ka gani canjin da yake wahayi ake ma, a gaya ma canza ko ma kaza, yi kaza, canza, yi kaza, duk shi kadai ne. In yana jin kishin ruwa zai nemo abu ya sha tun da ya fara hankali. Waye gaya mar? To saboda haka abubuwa da yawa suna fito a shi sai za a darabu salasatu a ƙasa min.
Kowane abu yana zuwa ne in kana neman sanin abun, ba in kari ba, ka tambayi ma'abuta abun sai su gaya maka. Na ji yaya abu kaza yake, cire girman kai ake, sai a koya. In aka gaya mutum ya sani, shikenan. An gane ko? In kana irtikabu illa haram, ya za ya yi haram, au kana ta qofa la tahsil wajibi, ko ya za ya tsaya akan abin da yake wajibi, au manduban ko mandubi, wa illa in ba haka ba, baƙe fi haizil ibahati, zai kuma ne ɓangaren ibaha kawai. Wai na abtakal maftunu fi mas'alatin, shoja ne ce wannan ya baka formulas ne na ijtihadi. In ana neman a gane abu, to wani imaninsa ya fi na wani. To ƙarfin imaninka, yadda wani ya gane abu, kai yadda ka gane, in aka zo sai wani ya gane sama da naka. Saboda mizanin abun ittaqullaha ne wa yu'allimukumullah. Ka ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku Allah. To ba kowa ba ne mizanin sa yake zama ɗaya, ba kowa ba ne. To mizanin da zai zamo ya tafi a yadda ake buƙata, ya zamo insha Allah, to sai ba ka ƙarfi ka gane abubuwan da wani bai gane ba. Wannan ya gane, wannan bai gane, wannan ya gane, wannan bai gane. Shi yasa da ka ga wani malamin zai ce maka abu kaza bai da kyau, wani kuma ya ce maka a ba yadda ke zaton haramu ne, ba haramu ba ne, mandubi ne ko mubahi ne ko halali ne ma. Saboda kallon da ya yi wa abun watakila bai cika ya kai irin wancan matsayin ba. Allah ya kiyaye. Wai na abtakala maftun fil mas'alati, idan mai baka fatawa ya baka cikin mas'ala, fastaft fika qalbaka, ka tambaye zuciyarka. Wala yakunu haza, wannan ba kowa yake samu ba, illa lil arifil kamil faqat. Kaga magana kenan, shine makarantar ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Man amila bima alima, man amila bima alima awrasahu Allahu ilman min ghairi la yadalif. Wanda ya aiki da abin da ya sani, yana aiki ya tsaya kan abin da ya sani yana tafiya, to Allah zai gada da shi ilimin abin da kuma bai sani ba. Wannan shine, wannan shine. Fa innahu sahibul kashafi sahi, shi shine sahibin kashafi sahi, libudi nafsi anu, saboda ya nisantar da kansa. Fa innahu hiyala, domin an shiga tsakani, bainahu wa baina nafsi, tsakaninsa da nafsunsa, biyanwarul qudsi, haske ne na ƙudisiya take shiga ciki, hasken ƙudisiya take shiga. Fa kullu ma ya tawajjaha lahu fi murihi, duk wani abin da zai nemi fahimta na daga cikin lamarinsa, huwa min Allah ta'ala, sai ga ya zo daga Allah yake zuwa masa, daga Allah yake zuwa masa. Lakin sai dai fi muridini, a cikin al'amarin addininsa, lafi umurin duniyahu, ba cikin al'amarin duniya ba. Al'amarin duniya daban, al'amarin lahira daban. Huwa fi haka sayar halki, shi kuma a cikin wannan kamar sauran halitta suke. Wa haka Shazili, Imam Shazili ya kawo, an kawo hikaya, kala ya ce, kuntu kasiran abhasu an kalamil qaumi, na daɗe na bincike a kan kalamul qaumi, maganan sufaye su ne ƙaumu. Hatta ƙala lahul haƙu, sai ji Hatta qala lahul haqqu, abinda yan yi zai su ce, to waye ya aka yi Allah ya yi masa magana? Kuma gashi Allah yana ta magana da kai, an faɗi baka ji, amma baka san baka ji ba. Ce ta to wahayi kenan? Ba wahayi ba ne. A darabuhu salasatun, kowane akwai yanayinsa. To wannan abin yana rikitar da gidadawan malamai, yana rikitar da su matuƙa. Da sun haƙura, da sun gane, ko su yi tambaya, in baka gane karatu ba to ya zamo kalman da aka yin ka ajiye shi a mizani, ka dinga tafiya, kana tafiya, kana salati wa manzo Allah kafin ka yi diraki, ko ka nemi waɗanda suka san fannin. A cikin fununu akwai guda 9 ko 13. Fannin nahu dole ka san shi. Nahu ba shi ne sarfu ba, nahu daban, sarfu daban, balaga daban. Amma duk shautu yana a babi ɗaya da yake su gaba ɗaya, saboda bambancin su kaɗan-kaɗan ne, kaɗan-kaɗan ne. To in aka ce yaya kake so a ɓangaren arudi, mai arudi irin ɓangaren nahu ne ko irin ɓangaren balaga ne? Mai mandiki ma ba iri ɗaya ba ne, zubinsa daban, kuma kowane yana da ƙawa'idu. Ilimin tarihi ma ba iri ɗaya ba ne. Sana nemo ilimin fiƙihu, sannan nemo ilimin tafsiri, sannan nemo ilimin lugha. Wannan su ake haɗawa a ce musu luga, luga su ake nema. To amma ƙawa'idun da aka taro su, ka bi kowane ka san abin da ake nufi. Musamman kuma akwai babin da ya fi komi wahala in aka ce maka gado da hisabi, gado da hisabi, wannan sun fi komi wahala. Domin malaman hisabi da ilimin gado da malaman fara hisabi yana daga cikin farkon ilimin da fara ɗaukewa bayan ƙasa. Za a zo a neme su ba malamansu, manansu kenan. A yanzu ba buga ake ba, a kawo mutum rabon gado ya ɗauki farillan wani ya ba wani, ya je ya yi mursisi, duk garin babu kamar shi. A nema alƙali ya raba gado, in ya raba shanu ya ba da nan, shi ma cire nashi ajiye a gefe. A zo wajen raba littafi, mutum ya zo yana raban littafi mai sifili 30 sai ce a rarraba kowa a bashi nashi. An yi don a zauna lafiya, an kashe littafin, amma ana yi wai don a zauna lafiya. So irin wayannan abubuwa ne wanda mutum in ka kuskura ka shiga tarkon da ba za ka iya fita ba, to ka shiga ɓangaren da baka sani ba ne. Ka shiga ɓangaren baka sani ba, kuma baka yi da baka sani ba. To ka kuwa tsaraici zai fito. Tsaraici zai fito. Su kama malaman hisabi abinda suke cewa wala budda min shehin liya ta'allama ilmuna, babu makawa duk wani shehi ya san irin ilimin. Wai la in kuma ba haka ba, falam ya alam walam ya ta'allama, bai sani ba kuma ba zai iya sanarwa ba. Gaskiya ne, domin duk hisabi, ilimin hisabi, duk ƙur'ani lissafi ne, duk ƙur'ani hisabi lissafi ne.
Babu wani abin da yake ba lissafi ba ne. Haka daga Bakara zuwa Nasi lissafi ne. To idan mutum bai sani, kai kana wannan an kawar da hankalinka, an dawo da kai wani gurin, kai kuma baka sani ka yi jigum. Saboda haka dole sai ka yi, domin shi ne sirrin sirri wanda yake cikin abubuwa. Allah ya taimaka. Wannan akan masu tunanin za su dinga kutsa kowane irin ilimi ba sani ba, baya yiwuwa haka. Ya faɗa ƙalawul haƙu, Ubangiji ya yi magana da shi fiye ba zai wa ƙa'ihi a shashin waƙiya haƙ. Ubangiji ya yi magana da shi cikin waɗansu waƙa'iyu nahiyar lahu, ana nesanta da shi amma ya fasu anu abinda yake bincike min kalamin ƙaumi a cikin maganan sufaye. Ƙala lahu, sai Allah ya ce masa, tarifi laka, ka sanni, yuguni ka ne ilimin lawali na al'akhirin. In ka sani, sani na ya wadata da ka, ba sai ka san ilimin farko da ƙarshe ba. Ma a da ilimin nabina, amma ban da ilimin annabawa wal mursalina da mursalai. Inda ka samu Allah, to banda duk wani ilimi da ka wadatar shi, banda na annabawa, banda na mursalai, banda na annabawa, banda na mursalai. Abinda ake nufi a nan, Abu Yazidul Bastami, ok, to Shazili ne wannan shi. Abu Yazidul Bastami wata rana yana cikin sayyaha, sai aka ji sai aka yi masa magana. Wannan magana ita ake kira mukalama, tana fitarwa. Wannan mukalama ita ake kira magana ce daga hadarar haƙu Rabbul Izzati, ana yin ta sosai. Ya ce, ya Aba Yazidu, ka fita ka riski wayannan mutane wanda a ranar ana abin nan na Yahuda. Ya ce ka je wajen idin Yahudawa. Sai ya ce subhanallah. Sai aka sake kiran shi na biyu, hatifi ne. Sai ya sake cewa subhanallah. Sai ya sake kiransa na uku. To wannan kira nasa na uku da aka yi, sai aka ce masa wannan magana da ake maka ba magana ba ne da za ka nemi isti'aza da shi, ka shirya ka fita. Sai shirya, ya sa dogon riga, ya ɗaura janjamin da ake ɗaura, ya fita cikinsu. Ya fita cikinsu, an haɗu, an haɗu, an haɗu, yomi idihim, ranar idinsu ne. Sai Bataranka ya zo, shugabansu, sai ana murnan zuwansa. Sai ya tashi ya tsaya, sai aka ga ya shiru satan. Sai aka ce, malaka, me yake gare ka ba za ka mana magana ba? Sai ce, ya zan yi muku magana, wa fikum rajulun muhammadiyun. A cikin dubban jama'a ya gane akwai wanda yake cikin addinin musulunci. Sai suka ce, arinahu, ka nuna mana shi, hatta na katulahu, mu kashe shi. Sai ce, a ba haka za yi ba. Sai ce, zan yi masu magiya, wanda ya san a cikin addinin Annabi Muhammadu yake, dan Allah ya zahara kansa ya bayyana.
Shi kadai ya daga hannu ya ce shi ne a cikin taron gurin gaba ki ɗaya. Wa ya gaya masa? To idan ka kasa wannan ɗin, an ba wa wayancan. Ko ba haka ba ne? Shi kenan ya ce to a kashe shi. Ya ce ba za a kashe shi ba, amma tambaya ɗaya za mu tambaya. Zan ma tambaya, idan ka ba da amsa za mu ƙyale ka, amma in ba ka ba da amsa ba za mu kashe ka. Sai ce bismillah. Sai suka ce abin yana da yawa, tambayan tafa 100, amma a taƙaice ya ce a ba menene ɗaya wanda ba shi da na biyu, menene na biyu wanda ba shi da na uku, menene na uku wanda ba shi da na huɗu, menene na huɗu wanda ba shi da na biyar, menene na biyar wanda ba shi da na shida, menene na shida wanda ba shi da na bakwai, menene na bakwai wanda ba shi da na takwas, menene na takwas wanda ba shi da na tara, menene tara wanda ba shi da na goma, menene na goma wanda ba shi da na 11, menene 11 wanda ba shi da na 12, menene 12 wanda ba shi da na 13. Ya ce kai wani suwane ne suka yi ƙarya suka shiga aljanna, suwaye kuma suka yi gaskiya suka shiga wuta? Wace bishiya ce wanda take, wace bishiya ce guda ɗaya wadda take da rassa guda 12, a kowane reshe yana da, a kowane reshe yana da, a kowane reshe akwai ganye guda, a kowane reshe yana da ganye guda 30, yana da fure guda biyar, furen huɗu a uku a inuwa, biyu a rana. Wayannan tambayoyin ya ce to alhamdulillah, ya fara amsawa. Na ɗaya wanda bai da na biyu Allah kenan, na biyu rana da wata, na uku duk komi sai da kai. Waye na uku wanda ba shi na huɗu littattafai sharku garbu yaminu wa shimalan. Na biyar wanda bai na shida, na shida wanda halaka Allah samawati wal ardi fi sittati ayyami. Na bakwai wanda ba shi takwas shine ayyamus saba. Na takwas wanda ba shi tara, wa hamil arsha rabbuka fawqa yawmin samaniya. Na tara wanda ba shi da na goma shine tis'atu rahadin allazina yafsuduna fil ardi. Na goma wanda ba shi da na 11 shine shiga wuta. Suwaye kuma suka yi ƙarya suka shiga aljanna? Ce ikhwatu Yusufa, yan uwa na Yusuf. Su wata bishiya ce mai, wace bishiya ce wanda mai rassa tushenta ya rassanta 12? Ya ce shekara, rassanta 12 wata 12. Ya ce ganyen da ke jikinta yana da ganye 30, ce kowane ganye wata 30, wata kwana 30 ne. Yana da fure, furen kuma wanda ‘ya'yansa huɗu, uku suna inuwa, biyu suna rana. Ya ce sallah azahar da lasar, magariba da sha da asuba, komi ya warware. Sai aka ce to shikenan, tambayoyin sun fi 100. Ce saura kai, kai kuma na son tambaye ka, ka gama? Ya ce na faɗa maka. Ya tamba wani abu ne wanda ba shi da rai ke numfashi? Ya ce wasu bai za ta nafas. Wani abu ne ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba da ya ruwan dufa na ta cika, sai da ya je ɗawafi a ɗakin Ka'aba tukuna ya fara tafiya jirgin Annabi Nuhu. Ce wani ruwa ne bai fito daga sama ba kuma bai fito daga ƙasa ba? Ya ce yana cikin ƙaruran Annabi Balkisu na Annabi Sulaimanu. Tambaya dai na fitan hayyaci komi.
Kuma ya faɗa, ya ce to kai kuma zan tambaye ka. Ya ce ya yi shiru. Ya ce ka yi masa wannan tambayin shi ya ma ita tambaya ɗaya zai mara. Ya ce ka masa wannan tambayoyin shi ya maka ka kasa ba da amsa. Sai ce a in na ba da amsa ba za mu dace da ku ba ne. Sai su a dole sai ka ba da amsa. Sai ya ce to menene mabuɗin aljanna? Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan shine sirrin kalma na, shine kashfi, shine magana haƙu da Allah yake. Shi ake kira mukalama, shi ake kira magana Allah. Gaba ɗaya gurin kowa ya musulunta, ba wanda ya zamo wani abu. Wannan shine abubuwan da ke faruwa. To abubuwa in mutum bai sani ba, bai sani ba. In an faɗa maka ka yarda kai jahili ne, da akwai zaman lafiya. Yawa, ka yarda kai jahili ne, akwai zaman lafiya. Ba kowane wale su kullu ma'alumi yuqalu, ba duk abin da aka sani ake faɗa ba. Ba duk abin da aka sani ake faɗa ba, ba kuma duk abin da aka ba san shi ba ake inkari. Abin da baka sani ba iya naka ne, kai ne baka sani. Amma wanda suka sani, o fawqa kullu zi ilmin alim, kowa akwai irin abin da Allah ya bashi. Kuma abin mamaki a wannan ɓangaren ake ta wannan, amma ga waya har yanzu ba a iya gane karatun da yake cikinta. Waliyin duniya ne kuma yi, kuma an yadda, amma waliyin Allah ba yi da ilimi. Kuma gashi bai fito zamanin annabi ba, ba zamanin annabi aka yi ba, ba zaman tabi aka yi ba, ba zaman tabi tabi ne ba, babu zamanin da fi komi lalacewa lokacin aka fara yi. To yaya abin yake? Masu ilimi wasu iya kwasowa daga hadaran annabi Muhammadu ba kenan sai yanzu. Allah ke.
Amin.
To barin bar.
Dama intihani a wajen.
Eh, yanta ne. Dan koma haka Shazili.
Na'am, na'am.
Sai an tafi da shi ya ba da maganan, domin akwai abubuwa wanda sirrorin abubuwa ne dole a dinga fito mutane su dinga gane wasu abubuwa, don suna ganin kamar cewa an kudundune ka kudundunu ne. Zuciyarka tana takure, ya za ka yi ta karɓa abinda tun kafin a faɗa ka ce ƙarya ne? Ya za ka yi ka ƙarya ta abin da baka sani ba? Ka ce ƙarya ne tun kafin a faɗa, ka ce ko an yadda ko ma ya ne kai ba za ka yi da. To sai ya tun da kai kana son ka zamo ra'isu ne, kai ne hakimu wanda za ka yi hukunci, 'yan wuta a sa 'yan ɗariƙa wuta, 'yan izala aljanna, shi kenan hakimu. To 'yan izala nawa ne? In dai su ne al'umman annabi wanda za su shiga aljanna, to 'yan izala nawa ne? Wannan ai ƙasƙanci ne wa manzo Allah a ce 'yan izala ko su ne wahabiyawa, su ne kawai 'yan aljanna. Duk kowa ba dan aljanna sai ba wahabi mai ra'ayin wahabiyanci. Mu kuma ba haka tsarin mu yake ba. Ko ba komai ai matsala ce guda. Wai me yasa musulunci ya yarda a auri Krista, amma ba a yarda Krista ya auri musulmi ba, ya auri musulma ba? Kun san dalili? Me yasa shari'a ta yadda musulunci zai iya auren Krista, amma ba a yarda Krista ya auri musulma ba?
To abin yadda yake, musulmi ya auri Kirista, ai shi ya yarda da annabinsu, da shi ma yanda inda zai aura shi ma yarda da annabi Muhammadu, shi kenan ba komai. Amma shi ya noke, ya ware, ya yi tunga, ya tsaya, ya ce shi bai yi ba. To wannan shi ne. Amma mu mun yadda annabinsa annabinmu ne, shi ya yadda annabinmu annabinsa ne. Karatun yayin zala kenan. Ba mu ce kowa dan wuta ba ne, ba ruwanmu da rabin wuta, a tallan aljanna muke. Eh, ba mu ce kowa dan wuta, a tallan aljanna muke. Wanda ake so ya shiga, bismillah, da shi muke. Kai kuma kana ƙoƙarin dole sai ka takure abin kai kar a yi, kuma a cikin rahman manzo Allah. Wa marsalnaka ila rahmatan wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah yake, Allah ya taimake mu, ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara soyar da mu annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasir laq bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. Salatan tamla la zala wala abad zamana wa makana madrubatin fi kulli adin bi adin ma fi limika ya wahid ya had. Subhana rabbika alhamdulillah rabbil fatiha.
Allah ya ƙara lafiya.